A zan rufe da abubuwa a kamar haka, kamar yadda aka saba. Abu na farko, maganar canji. Yau na ga a wani Access Bank a Birnin Kebbi, akwai wanda na gani, ban san ko sallah azhar bace ko la'asar ce, amma dai na ga har sallah a cikin masallaci suka yi ta. Lokacin da maganan nan ta fara, kun sani, daga lokacin da ta fara tsawon wata 3, duk lokacin da muka samu dama muna magana. Akwai wasu banzaye haka za ka zo kana magana, wani yana ci maka wai ai kana zuwa kana magana akan fil ɗin da ba fil ɗinka ba. To kai da yake fil ɗinka ne, yanzu in an rufe canjin nan mutane suka hasara, fil ɗin naka me tsina nama mutane? Eh, na tabbatar da mafi yawancin ku kun ga bidiyon wani matashi yau a social media daga jiya yana tarandirin, yana yawo, yana faɗa cewa bai mallaki wani kuɗi a rayuwar shi ba sai wannan kuɗin naira 350,000. Ya ce kwana 2 ya je banki saboda taron mutane ma an hana shiga bankunan. Ni ba zuwa banki nake ba, ko haka ne? Wallahu alam. Yawa, dan ni na ma ba tara kuɗi ne ba. Saboda haka to sai yake rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ya gama zuwa banki. To wannan abin da ya fito kuma ya ce ya rantse da Allah, abin da ke cikin zuciyarsa kenan. Da Allah, mutum nawa ne kuka sani suna da irin wa'annan tunanin amma su ba su fito sun faɗa ba ne? Wannan abin taimakon ƙasa aka yi ko kashe ƙasa aka ƙare? Eh? Ko ɗazu wata ta zo gidana in taimaka a biya ma yaranta kuɗin makaranta, ba kuɗi a hannu. Na tambaya kina da account? Ta ce babu. Eh? In an je POS ɗin, tsofaffin kuɗi ake bayarwa. Bankin ma an ce in an je shi mawa inda za ka je kawai ka ciri sabon kuɗi sai ka je wa shi kuma ATM yana da geji nawa ake ɗauka? Ba 50,000 ba ne aka ce sun ƙara? Saboda haka mun faɗi iya abin da za mu faɗa, inda wanda za su iya magana abin da ya rage. Amma wallahi ina tabbatar maka, yau muna 22 ga wata ko da uku. Daga jiya na yi magana da daddare na ce yau 23, gobe 24, akwai waɗanda sun ci alwashin yanzu duk wanda zai sai kayansu in dai ba sabon kuɗin ya ba su ba, ba za su karɓa ba. Saboda su kas su karɓi tsofaffin kuɗin su tara a abin da ya rage nan zuwa kwana 6 ko 7 abu ya zo ya zama masu matsala. Kuma nafsu wannan magana da muke, Malam Albani ya yi ta yana da rai. To da haka wanda za su bi shirin mu na Barka da Safiya gobe, halka ta biyu, ƙarfe 9 zuwa 10 a shafin mu, zan ɗauko bidiyon Malam Albani. Kun san babban mushkilar mu, na faɗa na ce na rantsi da Allah akwai maganganun da Malam Jafar yanzu yana da rai yake yin su, ko Malam Albani, akwai waɗanda sai sun ce wallahi kuɗi aka ba su suke maganganun. To mu ma nan gaba muna ta magana sai mun bar duniya mun wata magana lokacin da ba mu dare baka isa ka ce kuɗi aka ba mu ba. Sannan za a dawo da maganan mu kuma za a kunna ta kuma za a ga ta yi daidai da waƙin da kake rayuwa da izinin Allah. To yayi wannan maganan cewa abin da ya faru a lokacin canji wancan da abin ya karato irin wannan shine abin da ya faru. Ya ce asali kunu da yamma da awara da waye duk yunwa ce ta sa aka fara su ba. Eh, haka Malam Albani ya faɗa. To na rantse da Allah da Malam Albani yana da rai wannan magana, akwai mara kunyan da sai ya kalle shi ya ce kuɗi aka ba Malam Albani yake wannan magana. So da ba dama yanzu kai magana wani sai ya ce kuɗi aka yi kake yin magana. Saboda yadda kake haka kake ma kowa hukunci, ba ka iya yin abu dan Allah sai ka ɗauka kowa ba zai iya yin abu dan Allah ba. So yanzu mu dai mun faɗa wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Yanzu saura kwana gobe 20 da nawa da huɗu, wata mai nawa ne? 31. Ko dai a ƙara ko kuma na rantse da Allah wannan abin sai ya sake sababin durƙushewar wasu, ya karya su, karya wadda ba za su tashi ba. Ɗazu yana program da safe na ga wani ya rubuta a jikin sikirin cikin masu comment, ya ce akwai kasuwannin da yanzu an rufe kasuwannin an tafi bin layin wa. Duk kuma wanda ya ɗauki kuɗin shi fa ya tafi da su banki, in fa kuɗin fa bai samu shiga ba fa, Lokacin ya aka riga aka rufe shi kenan fa, an karya shi ba. To wannan shine abin da muka yi ta hanguwa muna magana. Sai ka zo kana magana, wani sai ya zo ya ce maka wai ba fil ɗinka ba ne. To kai da kake fil ɗin, in lokaci ya zo ka hana mutane asara, shikenan. Dan mai fil shikenan. Ana maka magana al'umma tana cikin bala'i da masifa, kana wani maganan fil. To mu in fil ɗinka bai hana al'umman mu shiga bala'i da asara ba, mai amfanin fil ɗin ma a gurinka? A bai da wani amfani ai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A ko babu tun da sababbin kuɗin nan ya fito, na faɗa an ɗazo da safe, yanzu a hannuna a ko ragowar wasu 'yan kuɗaɗe ba su da yawa. Wannan gani ko nawa ne ma? A ka gansu nan yanzu, ni ma fa idan ka gansu nan yanzu nan da kwana 8 in ban yi sharholiya ba na kashe kuɗin nan fa. Ko kuwa yanzu shi kenan sai dai fa in tisa su a matsayin takardun iska ba sun tashi aiki ba. Lillahi wa rasuli fa. Tunda aka fara maganan canjin kuɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da aka karɓo mun shekaran jiya ne na ga sabuwa ƙwaya ɗaya a ciki. Eh, aka kawai ana mutane magana cewa an shiga bala'i, wani ya zo yana muku maganan wai fil. Eh, to in za ka yi wa talakan Najeriya abu, musamman talakan arewa, kawai kai wa mutane abu don Allah ka rabu da su. Amma wani lokaci waɗanda kake fighting ɗin saboda su, su ne za su zage ka, su za su yi maka hujumi. Na ba da misali a nan kan maganan kuɗin makaranta da ASUU suka yi ta yajin aiki. Eh, abin da mutane suka ce cewa suka yi saboda albashinsu ne. Yanzu gashi na an zo an ƙara kuɗin makaranta. Duk wanda yake ɗan dama a cikin shugabannin yanzu ba akwai waɗanda suka ce dama in ba shi shigi mai kai ɗan talaka jami'a. Shi fa wanda ke wannan maganan fa uban shi bai kashe mai ko sisi ya karatu ba, da kuɗin gwamnati aka kashe mai yayi wa. Amma shi zai zo yana faɗa muku cewa wai ba dole ba ne ɗan talaka sai yayi wa, sai ya karatu. Ka zo kana faɗa mutanen mu ga bala'i ya taso, su da kake so ka ceta su kuma suke maka hujumi suna zagin ka. To kawai in za ka yi kawai ka yi don Allah ka rabu da mutane, shikenan kawai ka rabu da su, kakka damu da su. Yanzu da muka zo nan ina ta faɗa a cikin wannan tsawon lokacin tun daga sallah babba, wanda ya kalli DLC Hausa yau da safe a ya kalli firar da aka yi da Hajiya Naja'atu. Ta faɗi cewa ta tashi tun daga nan ta je har Ingila ta zauna da wancan, ko kuwa da ta je ta zauna da shi ta ce ta tambaye shi me zai yi ma arewa, ta ce ta samu babu shi da ajandar da zai yi ma. Wallahi da malamanmu da 'yan siyasanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda suka ɗauko mutumin nan buƙatar su ce ta sa suka ɗauko shi, ba ta addini ba ko ta al'umma. Ita ce maganan gaskiya. Kuma ku riƙe tarihi ya riƙe. Idan yankin nan ya shiga bala'in da ya fi wanda yake ciki yanzu ta hanyar a samu wani wanda ba daga nan yankin ba, wallahi da 'yan siyasar mu da malamanmu da su aka haɗa kai aka ci amanar ku. Amma Allah ya zama shaida, mu duk abin da ya kamata mu faɗa mun faɗa kuma mun fita. Shikenan kawai, in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka yadda ko Allah ya sa kakka yadda, mu mun gama faɗa kawai. Wannan shine abu na gaba. Bayan wannan